Turƙashi, Sadiya Haruna ta shiga faɗan wani saurayi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Labaran Kannywood. Inda a cikin labaran za ku ji yadda Sadiya Haruna, ficacciyar yarinyar nan wadda take sayar da maganin maza da mata, inda ta shiga faɗan wani saurayi sakamakon nuna mata abin da yake hirin faruwa da ya a cikin wayarsa. Shi da wannan matashi ya zo gurbin Sadiya Haruna inda ya mata bayanin abin da yake faruwa na cewar ya kai wajen kwanaki ko satuttuka ba a samun bacci sakamakon wata mace da take bar barazana da bayyana bidiyon tsirecinsa. Jin wannan bayani ya sa Sadiya Haruna ta hau ta kuma karɓi wayarsa tare da dubawa tare da yin Allah wadai da abin da wannan mata ke hirin yi. Kamar yadda za mu nuna muku bidiyon, za ku ji yadda jarumar, ko mu ce mai sai da maganin, take faɗa akan abin da wannan mata take tare da nuna cewa ta kuma santa, kuma tana mai bata 24 hours da ta bayyana wannan bidiyo, idan ba haka ba ita kuwa za ta bayyana nata bidiyon. Kai tsaye ga bidiyon nan, ku kalla domin ji da sauraro daga bakin Sadiya Haruna, sannan ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin jin murtanin da ita ma wannan jaruma ta yi.
Wannan saƙon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana akan ku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya manpower, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na gan ya daɗe bai tafi ba. I was like, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san Queen kun san Queen Sadi Skincare akwai sirrika." Ya ce mun sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke. Nace ina jin kai. Ce ina da damuwa ne. Na ce feel free with me, menene damuwanka? Sai ya buɗe mini WhatsApp ɗin shi, ya buɗe min wani bidiyo, sai na gan bidiyon shi, na ce subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi? Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne, wane kaza ne a Abuja ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita 'yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyon ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon. Ya ce min dan Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Ni ce ban wayanka, faɗan da ba namu ba ma muna karɓar faɗanta ne ya zo gida, ɗan uwana ne faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media ɗin nan. Akwai lokacin da abin social yan yi zuban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki ba, ni na baki 24 hours, idan baki ba ni sai na yi. Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka, irin she was surprised. Ta ce Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci. Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗin ta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi.
Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan, ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuba.
Bayan waɗannan maganganu da Sayyada Sadiya Haruna ta yi, ita ko wannan jaruma mai suna Teemah Makamashi ita ma ta mai da martani cikin baƙin ciki da ɓacin rai, inda kuwa ta bayyana cewa ba da ita Sadiya Haruna take ba, tana da tabbacin cewar ba da ita take ba. Jaruma Teemah Makamashi dai ta bayyana cewa idan har Sadiya Haruna da ita take, to tabbas za ta fuskanci ɓacin ran da bata taɓa tunani ba, domin ta san cewar ita fa ba ajinta bace kuma ba abokiyarta bace, saboda haka tana mai mata kahedi da ta fita daga harkokinta. Tima Makamashin dai ta bayyana cewa wannan ya samo asali ne sakamakon irin bidiyoyin da masoyanta suka riƙa yi suna turo mata na tambayar ta akan wai shin me yake hirin faruwa. Suna jin labarin cewa ana dab da sakin bidiyon tsirecinta, shine suka riƙa tambayar ta tare da mata kwamen ko menene gaskiyar wannan al'amari. Jaruma Tima Makamai a cikin bidiyon da ta yi ta bayyana cewa idan har Sayyada Sadiya Haruna bata saki wannan bidiyo na tsirecinta ba, to bata cika 'yar halak ba, kuma za ta ga inda ake rigima, domin ita bata san komi ba akan rigima. Bari mu nuna muku bidiyon martanin da ita ma Tima Makamashi ta yi domin ji da kuma gani da kunnuwanku. Ga bidiyon nan sai ku kalla.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar dai da kuka sani, taku ce Teemah Makamashi, jakadiyar FKD. Na zo da ɗan wani tsan tsokaci ne akan wata ƙaramar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan na ji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata 'yar hau ta ce za ta saki bidiyo, mutanen duniya duk mutanen gari sun ɗauka da ni Teemah Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodanta ce. Idan kuma da ni take, in ta fa ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durun uwarki. Ni na ɗaya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan yawo, ba abokan mu'amala na ba ne ko yawo na ba ne. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba faɗa ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na ɗaya, mutanen ma maganin su manyan mutane da ba su san da suwa za su yi mu'amala ba. Idan kin fasa fidda bidiyo saboda mutanen gari suna ta min waya, wasu su turo min, nace a daina, a stopping, bana so a daina turo min, dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo, kin ci durin uwarki, ba da ni take ba. Dan ni na ɗaya bana fasikanci, bana iskanci, duk da mutum ba shi zai saidi kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi a zubarwa da wani ɗan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo, kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai case ɗinsu da wanda suke case, wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye waye ɗin nan. Case ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci, shi yasa take neman abokin mutuwa. Ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tun da muka fara faɗa da ke, na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun faɗa ko abun kunya, da kin daɗe da sakewa, tunda ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice voice ɗinki ana da shi. Ni ba da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma, abubuwan da yake gabana iya gabana, ban da lokacin hawan su. Kin gane, kullun girma ake yi. Ta ɗauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirman sa social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya, kin yi suna da Teemah Makamashi. Kin zo don a saki a cikin case ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga case ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna, kin ga an manta da ke, kina so ki da a san ki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim. Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya, kin kira waye.